To, alaikum salam. Wanda aka kama da sata, da shi da wanda ya saya. Dama mana aika ne. Abinda malamin yake cewa, in aka kama mutum ya sata, da wanda ya saya duk a kashe su. Ba kai su lahiya, ba wani ya saya. Shi ne kawai abin da ya kamata kenan. Wannan matsala in ba mu yi takalin ɗinta ba, an da aka yaki cutar da mu. Dole kawo ƙarshen ta. Idan sarakunan arewa ba su yi komai ba, idan siyasan arewa ba su yi komai ba, yan ƙungiyar ta arewa ba komai ba, to mu yi da ni da kai mu yi. Musamman mu kanmu mafita, kar ka ji jan arewa. Duk yawancin sayan siyasa ne, damuwar su kawai su suke. Sarakuna kuma gwamnati su suke bi. In gwamnati ba ta kwana su yi komai ba, saboda sarki yana tsoron kar a yi, kar a cire shi. Sai mu nema mu kanmu haƙƙi, kawai gaskiyar magana. Mu nema mu kanmu haƙƙin mu. Kar ka jira wani dattijan arewa da sarkin arewa za su mana komai ba waɗannan. Sai a arewa suna. In ka ga hankalin wani sarki ya tashi ya ji da taɓa rawaninsa ne. In ka ji nan siyasa hankalinsa ya tashi kujerarsa za a taɓa. Ko ba ku gane ba ne? Amin, amin. Mun je na sahabbai. Abu ne sananne. Abu ne idan sahabbai sun yi saɓani, in mun yi samu saɓani da Albani ko da sauransu, laifi ne, aibi ne, bakon abu ne? To me a ciki? Abubakar da Umar anhuma sun yi saɓani. Sabani kuma ba ɗaya ba biyu ba, saɓani ma masu yawa. Dubi sabaninsu akan ashabul ridda. Bayan manzo Allah ya rasu, aka samu mutane suka kasu kashi uku. Wasu ka yi sallah ba, dama sababbin musulmi suna ganin Allah. Wasu za su yi sallah da zakka. Wasu suka ce musulunci ma gaba ɗaya su sun za su yi sallah ba za su ba. Abubakar ya yaƙe su. Umar ya ce a don me da ka yaƙe su? Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa qad qaluha. Wa qala man qalaha asima minni wa damahu illa bi haqqiha. Umar ya ce masa, ya ce Abubakar ya ta yaƙe su la ilaha, ba manzo Allah ya ce an umurce ni in yaƙi mutanen kuma ga sun faɗa za ka yaƙe su. Kashi da sababin khilaf sahabbai shine ikhtilaf ijtihadihim wa fahmihim. Dalilin sabanin sahabbai kusan shi yake faruwa yanzu, kowa da zauƙinsa da fahimtarsa da ijtihadinsa, kowa da nasa. Allah ya fahimtar da wannan, bai fahimtar da wannan ba. Abu da wannan ya leko, wannan bai leko ba. Yanzu ka ɗauka misali Albani, sai leko bai leko ba. Ta yi abin da ya leko ban leko ba. Ta yi Allah ya fahimtar da shi ba. Ta yi Allah ya fahimtar da shi bai fahimtar da ni ba. Dole ne saɓani. Dole ne saɓani. In ka shiga musulunci ga ta da ke kama. Ya da dai khalas. Fahimtar Umar kenan ga wani. Ai manzo Allah ce illa bi haqqi wa zakat wa salat. Haƙƙin la ilaha illa Allah ne ka ba da zakka, ka ba da sallah. Wa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. In mutum ya shiga musulunci sai da sallah, sai ya ba da zakka. In ba ya yaƙe shi. Umar ya ce, wallahi sai Allah ya buɗe ƙirjina na fahimta irin fahimtar Abubakar, sai na gano ashe wajibi ne a ba da zakka ɗin da yana cikin haƙƙin la bi haqqiha. Ba sa takabburan jawo, shikenan aka yaƙi ahlul ridda, aka yaƙe su, sahabbai suka yi jima'i, aka yaƙe su, aka bar fahimtar wa A Umar aka ɗauki Abubakar, saɓani ya kawo ƙarshe, tunda da masu gaskiya suke nema, irin ka ba. Su gaskiya suke nema. Aka samu saɓani tsakanin Umar. Bai Umar ya zare takwabi, ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu sai na sare kansa. Ya ka ja ga Abu a wali ga Umar ya zare takwabi, ya ce manzon Allah ya mutu zai sare kansa. Abubakar ya ɗauko mayafinsa ya zare a guje, ya hau kan mimbari, ga Umar yana zaune yana riƙe da takwabi. Abu da ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ai wannan yana mai da raddi ne ma wa Umar kudu to ya bari Muhammadu ya mutu. Ayin Allah ku kake bauta to Allah yana nan raye bai mutu, ka ci gaba. Umar fa sakata sayfu min yadihi, kawai sai takwabin Umar, sai takwabi ya faɗi a hannunsa. Yana faɗuwa Umar shi ma sai ya faɗi a ƙasa. Sai da ma Abubakar ya ja masa waɗannan ayoyi guda biyu, ya ce ma a Babakar Muhammadu, Allah ku tsaya, ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ya mutu ba kowa ba ne face kamar annabawa da suka wuce, sun mutu shi ma zai mutu. Shin kuna nufin idan annabi Muhammad ya mutu sai ku ridda? To duk wanda ya ridda ji Allah bai cuci kowa ba, kansa ya cuta. Abubakar ya sake ja masa ayan innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ce mun Allah ya ce manzo Allah da ka mutu ka mutu. Umar sai ya ce inni wallahi ka allam aqra'aha ko kuma ka anni ma qara'atuha attu illa al-yawm. Umar ya ce wallahi wani aya kamar ba ta karanta ta ba sai yau. Kamar ba ta karanta ta ba sai yau. Kamar ban taɓa karanta ta ba sai yau. Ya sama? A ai lokacin da Umar ya zama khalifa sai yake tambaya Abdullahi Abbas. Sai yake masa, Abdullahi Abbas, ka san me yasa lokacin da manzon Allah ya rasu na rikice nace manzon Allah bai mutu ba? Sai Abdullahi Abbas ya ce a ban sani ba ya khalifa. Wallahi ban sani ba. Ya ce wallahi aya ne ta ɗauke ni haka. Ashe ban fahimce ta ba. Ashe Abubakar ya je ni fahimtar ta. Wace aya ce inda Allah ke cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu shahidan alaykum? Yace wallahi wannan aya ta ɗauke ne wancan fahimta. Da Allah ya ce mun sanya ku al'umma musulmai ku ne al'umma tsaka-tsaki, guluwi ba ku yi takasiri ba, ku wuce ba ku mai saka dan ku yi shaida akan al'ummomi da suka wuce, wa yakunu ar-rasulu shahida alai, manzo Allah ya muku shaida. Yace ni na ɗauka manzo Allah ba zai mutu ba, zai je har ƙarshe ya zama shaida a kanmu. Ni na ɗauka shaida a duniya take, na ɗauka manzo Allah ba zai mutu ba, zai bashi har ƙarshen ila akhir hadhihi al-umma fa yashhadu alaiha, zai zama na shaida. Ashe shaidan da ake nufi dan tashin kiyama ne. Ko ba gane ba ne? Yace ba ban ci ayar ba, sai sa na saba na ɗauki takobi. To kaga saɓani sai kawo mai kenan ƙarshe, saboda su gaskiya suke nema. In gaskiyar ta zo musu kuma ba sai su karɓe ta. Yanzu su sabanin Abubakar da Umar akan waɗanda aka yi yaƙin riddan, akan shin bayan su ai an bayi da aka kama mata da bayi. Ƙarshe Umar, ai Umar shi Umar ƙarshe duk wanda aka kama ya mai da su wajen iyayensu, sai dai Ummu Walada duk ya mai da su. Kai hatta gonaki da aka kama a yaƙe-yaƙe da aka yi zamanin Abubakar da Umar, Umar Abubakar yana da ra'ayin cewa ba za a raba su musulmi ba, a ba su wakafi kawai na al'ummar musulmi.